الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah, a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijira 1442, za mu ɗora karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci namu a wajenmu a birnin Kano, a inda yau da ikon Allah za mu tashi a farkon Suratul Ahzab. Suratul Ahzab sura ce wadda malaman da suke sawa surorin suna ko suke bibiyan yadda sura ta zo da sunaye daban-daban sun ce bata zo da wata suna ba sai wannan suna. Ana duk inda zaka ji a hadisi ko a Qur'ani ko a tarihi, sunanta Suratul Ahzab. Tayyib, to menene Ahzab? Ahzab shine kama a ce jama'a da suka haɗu don su yi wani abu, ɗan ƙungiyar kaza da ƙungiyar kaza da kuma su haɗu su haɗu. To wanda sun zama jam'i ne na hizb. Hizb shine jam'iyya, ma'ana wasu jama'a na musamman da wasu da wasu sun haɗu, sai a ce musu Ahzab. Wannan fa ya faru ne lokacin da Qurayshawa suka haɗu da Kinana da Banul Mustalah da irinsu irinsu, suka tattaru da Ahwazin da sauran ƙabilun Larabawa, suka kai goron gayya, suka zo a ce suka ce a taya su su zo su murkushe musulunci a Madina gaba ɗaya da musulmi, wadda taron cincirun don malaman tarihi suna cewa ya kai mutum 10,000, mahaya 10,000, wadda mutanen Madina gaba ɗayansu ba su fi mutum 3,000 ba. Kagan ka duba bambancin ya ninka har ya yi sau biyu kusan. To sai suka yi wannan goron gayya, suka zo don su tayar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su murkushe musulmi, su murkushe musulunci, a huta gaba ɗaya. To sai aka kira shi Ghazwatul Ahzab. A tarihi ana kiransa kuma Ghazwatul Khandaq, ba surar ba. Ba wanda ya kira ta wannan sura Suratul Khandaq, ba a kiranta. Ghazwa din yaki shine ko da ce Ghazwatul Ahzab shi ne ke da suna biyu, ko a ce Ghazwatul Khandaq. Ma'ana al-Khandaq kuma shine badala irin wannan da ake a tona rami ta baya, a gini ta sama, wanda mutum zai hau lokacin da ka fara ramin kaza daga ginin ya ƙara sama. Tunani ne na Salman al-Farisi lokacin da aka ga Madina ta ɓangare uku da ba za ta shigo ba. Ɓangaren da zai shigo shine ɓangaren arewa, shine tsakanin dutse da dutse akwai ga za a iya wucewa, amma sauran duk dutse ne ya mata kewaye gefe. To wannan daga gabas zuwa yamma ta ɓangaren arewa shine aka yi buƙatar yaya za a sai aka ba manzo Allah shawara ga yadda su suke a can Farisa, ga irin dabarunmu na Farisawa, in za mu gwada sai ya zama to mun kiyaye Madina, duk mai shigowa Madina mun san ta inda zai shigo mana. Manzo Allah ya karɓi fikira, shine aka shiga tonan wannan badala ne, ana ce mata ganuwa, ana tonawa ana ginawa, ana tonawa ana dorawa, ana tonawa, nan kuma yana zama rami. Yawancin ramin ta wajen gari ne, kuma sai a masa gada. In an yi ramin ya kai faɗin wannan masallacin, to sai a yi gadar da za a shimfiɗa, wadda in an ɗauke gadar, kaga in ka zo faɗa rami za ka sa'an nan wannan gadar an ɗauke ta, kuma in ka zo nan gate ne sai an rufe, sakata ne. Kaga duk yadda doki yake, in ya faɗa ramin da ya kai zurfin masallacin nan ba zai fita ba, kuma sai ya hau tukun ya je inda zai iya buɗe ƙofa. Dabara ce mai kyan gaske wadda mayaka manya-manyan garuruwa na duniya da suka shahara da yaƙi ana musu wannan khandaki, wannan Ahzab. To manzo Allah ne karɓi wannan fikira, sai aka yi da ana wannan tonar rami, aka kwan ana tonar rami dan a kiyaye Madina daga waɗannan mutane da suka zo za su murƙushe ba musulunci da musulman da ke cikin Madina. Sura Atul Ahzab ta ƙunshi ayoyi guda 74.
Mai daga sura ce madaniya, ma'ana sura ce 'yar Madina. Kaga 'yar Madina nan za mu tsammaci ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladina amanu, za mu tsammaci umarni a ciki. Sabanin surorin Makka babu wannan umarnin da ke ciki ya fi yawa, kuma sura ce da take rusa wasu camfe-camfe na jahiliya da wasu al'adu da mutane suka yi tabanni tun a zamanin jahiliya, cewa akwai mai zuciya biyu, wai wani yana da zuciya biyu kuma yana amfani da zuciya, da maka ce yana da ƙwaƙwalwa biyu ne, yana iya yana da tunani da wannan. Allah ya rusa wannan tunani ce babu. Ana al'ada ta tabanni, mutum ya ɗauki ɗan da ba nasa bai mai da shi ɗansa, ya zama to yana ba shi haƙoƙi abubuwa irin na ɗansa. Wannan ma surar ta zo ta nuna wannan al'adar ba al'ada ce mai kyau ba. Sa'an nan da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai gaba ɗaya, kuma ta yi bayani matsayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsu, su ne ummahatul mu'minin. Duk wannan surar ta kunsa. Akwai hadisi da mafi yawan malaman tafsiri suke kawowa, ko hadisai riwayat, wadda riwayar farko daga Ubay bin Ka'ab, riwaya ta biyu daga Aisha radiyallahu anha, cewa Ubay bin Ka'ab ya tambayi ɗaya daga cikin almajiransa, ka ayyin taqra suratul Ahzab aw ka ayyin ta'udduha? Yace kamar yaya kuke karanta suratul Ahzab ne, ko yaya kuke ƙirga ayoyin? Qala, shi wannan almajirin nasa sai ya ce 73 aya, muna ƙirga ta aya 70. Faqala laqad ra'aytuha wa innaha latu'adilu suratul Baqara. Ubay ya ce a'a, lalle hakika na ga wannan surar lokacin yawanta ta kai suratul Baqara girma da yawa adadinta. Ma'ana kamar yanzu adadin suratul Baqara 200 da wani abu, yanzu kuma ta dawo 70 da wani, kaga an shafce fiye da me? An shafce fiye da uku cikin huɗu. Riwayar da na Aisha radiyallahu anha wa ardaha wanda aka rawaito daga gare ta shi tana nuna ta'dilu mi'atai aya, ana ta kai ayoyi 200. Kaga ita ma dai ta dushi Bakara kenan. Ma'ana surar da zamanin manzo Allah ana karanta ta kaman aya nawa? Aya 200. Sai suka wayi gari kawai sai suka ga ana karanta ta aya 73. To malamai da suka bayani akai sai suka kasu kashi. Akwai malamai da suka ɗauki wannan babin a babin nasku fil Qur'an, yadda ake soke alqur'ani. Kamar da muka sani, alqur'ani ana soke shi ta ɓangare uku: a soke ayar gaba ɗayanta da karatunta da ƙira'arta, kamar yadda muka gani a nan. Shine in ka buɗe Qur'ani ba za ka ganta a rubuce ba, sa'an nan ba za ka taɓa jin wani ya karanta ta ya ce maka aya ba ce, an mantar da ita ma gaba ɗaya. Ta biyu kuma a soke karatun amma hukuncin na nan, babu ayar amma kuma hukunci yana nan, ana amfani da shi ila yau kiyama. Ko kuma a soke hukuncin amma ana karanta aya, sai gaji an karanta aya an ce maka wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Sai aka ce kawai wannan ayar ai an soke amfani da ita, domin yanzu waɗanda suka yi zina ba ɗaure su ake shekara guda ko kuma ɗaurin rai da rai ake musu ba. A'a, idan bai yi aure ba bulala 100, idan ya yi aure a jefe shi. To gashi kuma muna karanta ta amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sai ce wallazani ya'tiyaniha minkum fa'adhu. Shi in ma aka samu da suka yi ainihin wato zina din, ku cutar da su. Malamai suka ce cutarwa ko da ashar ne, ko da jifa ne, ko da ɗan Mamman gari ne haka, shikenan an mammare shi, kakka ƙara kakka kuma, shikenan. Kaga yadda ba haka ake ba. Za ka ce to gashi muna karantawa saboda su tuna mana hukuncin da daga baya Allah ya canza kayansa. Kuma Allah ya ce ma nansakh min ayatin Aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka soke na aya ko muka batta, to za mu kawo wata wacce take kwatankwacinta wajen alkhairi ko wacce ta fi ta alkhairi. Wannan aya abin ya tabbata. Wanda suka ɗauki a wannan babin sai suka ce wannan hadisi na Ubay da kuma riwaya da aka samu daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, waɗannan hadisai ne masu kyau. Saboda haka babin an shafe ƙira'ar ayar, an shafe hukuncin ayar. A cikin ma riwayar har tana cewa, riwayar Nana Aisha tana cewa ana karanta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjimuhum albattata nakala min Allah. Ayar da take magana akan rajmu ash-shaykhu zani, wanda ya aure zina, suka ce da ana karanta ta karara a cikin wannan, har ma ta karanta yadda ake karanta ta. To amma wannan riwayar akwai wanda suka kawo ta a farkon Suratul Nur, yadda za ka gane akwai itiraf, akwai karo da juna, cewa wannan ash-shaykhu wa shaykhatu a farkon Suratul Nur take, ba a farkon Suratul Ahzab. To na ga bayanin da malam mai At-Tahrir wa Tanwir ne yayi akan wannan bayanin, wanda ya kawo bayani shafin kafi, ya tattauna, ya kawo maganganu, wanda ya kawo magana mai kyau daga cikin wajen magana Imam Kashaf, Malam Kashafu Az-Zamakhshari kenan. Yace sahibul Kashaf ga abin da ya ce, ya ce wannan riwayoyin irin su gaba ɗayan su riwaya ne na mala'ida da 'yan Shi'a, riwayoyi ne da suke bawa ƙarfi a 'yan mulhidai masu cakuɗa addini da kuma 'yan Shi'a masu ƙoƙarin rusa addini ta cikinsa ba ta wajensa ba. Domin idan ka buɗe wannan babin cewa Ubay bin Ka'ab ya ce surar ta kai Suratul Baqara, kaga magana da 'yan Shi'a suka ce Qur'ani bai ci gaba, akwai matsala. Musamman a riwayar Aisha radiyallahu anha wa ardaha, suka ce wai sauran da aka cire din yana nan a hannun Nana Aisha har sai da ɗan taure ya shiga ɗakin ta ya ci. Ai akalahu na'ja, wai ɗan ƙaramin taure ya shiga cikin ɗakin da yana nan a wurin ta ita. To tsoro ne yasa bata sa an sa ba, ko kuwa me yasa ba a ce hadisi ta ce na bayar a sa an yi ba? Kaga wannan akwai magana. Yace to sallama wa irin waɗannan hadisan, inji malam mai At-Tahrir wa Tanwir, ya ce gaskiya akwai matsala. Saboda haka a duba su. Na farko akwai Ibn Lahi'a a cikin manya-manyan wanda idan sun shigo hadisi yana samun isnadi, yana samun rauni a cikin wanda suka yi riwaya, duk riwaya din sun gangaro ta kan wannan mai rauni. Sa'annan duk kowanne daga cikinsa akan kansa ba zai iya tsayawa ba hadisi. Yace Ubay ibn Ka'ab zai iya yiwa yayi wahami, saboda a da ana cakuɗa, ana barin kowa ya rubuta Alƙur'ani nasa na kansa, banda official wanda manzo Allah ke sa sakatarori su rubuta. Kowa kuma yana da dama idan aya ta sako ya zo ya rubuta, tunda lokacin rubutun ma koyansa ake. To sai aka cakuɗa ayoyin Suratul Nisa da na Suratul Ahzab saboda suna kamanceceniya da juna. Yace to la'alla Ubay yayi wahabi a wajen wannan kafin a gama taci Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar, a Uthman, a wannan lokacin yake wannan magana cewa ya cakuɗa wasu ayoyi da ke Bakara da wanda ke cikin da ke a Nisa'i da wanda ke cikin Ahzab. Wallahu a'lam. Zai zama wahami ne daga Ubay bin Ka'ab, in ya tabbata isnadin zuwa gare shi, idan ma an ce isnadin ba mai rauni ba ne. Idan ko ba haka ba, sai ce to wanda suke cewa na Aisha ta riƙe sauran a takarda har ta yi sakaci aka samu wani taure ya cinye. Yace to ina sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina huffazu wa hafazatu kitabillahi a zamanin yanzu? Dan yanzu Qur'anin da za a cinye shi gaba ɗaya shi kenan ya bata? Ai akwai shi a zakatan mutane wanda suka haddace, wanda Zaid bin Sabit ya tabbatar lokacin da aka dora masa ya rubuta Alqur'ani, ya tattaro ayoyin Alqur'ani. A Suratul Ahzab ɗin nan akwai ayar da ya gagara samun shaida a kanta, sai da ƙyar ya samu daga wajen wa Khuzaima. Khuzaimatu ne ya kira shi ce eh, na san wannan ayar, ya karanta. Saboda shaida shi ya san ayar, sai ya nemo wani daga cikin Qurayshawa, ka san ta wuri kaza? Eh, na san ta. A ina take? A sura kaza. Kaga ya ittifaki da nasa. Ya nemo na biyu, A samu shaidu nawa? Guda biyu kafin ya rubuta ta. To ita minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alai, sai shi ya san ayar, ya san akwai ta Qur'ani, amma ya tambaye wani ka san? Wallahi ba san ta ba. Wannan ya san ta, bai yi aka yi ta nema da kyar aka samu Khuzaima, kamar da ya samu ayoyi na ƙarshe na suratul Tauba wajen Abu Khuzaima. Kaga a nan da Khuzaima da babansa sun yi amfani, sun yi ƙoƙari wajen tuno mana, riƙe mana ayoyi wanda sai an samu shaidun su da za a iya rubuta a Qur'ani. To sai zama to idan har sahabbai sun zama to suna bincikan junansu akan sura sun haddace ta, to idan wancan abun an cinye, kamar yadda suka ce dan taure ya cinye, to ina na zukatan sahabbai da suka haddace? Ko su ma ba su haddace ba? Su ma dan tauren shiga zuciyar ya cinye? Kaga Ibnu Ashur ce, kaga irin wannan akwai ƙarya ke. Saboda labari ne da me da ƴan Shi'a da mulhida suka laffaka shi, suka shigar da shi cikin hadisi. Yana cikin irin hadisan da in ba a yi hattara ba sai su dagula lamari, a dinga shi alqur'ani akwai abin da aka yi minus da plus a ciki, akwai mahzufat. To sai ya tsaya ya ce abin da yake gaskiya shine wannan surar tana na a matsayinta na me, na sura mai aya 73 ittifaqa. Kuma abin mamaki, duk malaman addu, malaman sai ƙirga ayoyi da qira'at, qira'ar Shamawa da qira'ar Kufawa da qira'ar Madanawa da qira'ar mutanen Makka, gaba ɗayan su kowanne in kace surata kam sai ce 73 aya, ba wanda ya ƙara. Sabanin sauran surori ana samun wani ya ƙara saboda ya danganta da waƙafi da aka. To amma ita wani ittifaqan an ce aya 73 ne tun tale-tale. To yanzu ya Allah, inda aya 200 ce ko 270 kamar yadda yake faɗa, ko da 80 irin Bakara, za su haɗa akan haka su ce aya 73 ce? Ba zai yiwu ba. Kuma mun yadda har tunanin da memory ɗin sahabbai zai zube a cikin ayoyi 200 da wani abu, ya zama saura 73, sauran duk sun manta sun jefar. Zai yiwu? Ba zai yiwu. Saboda haka shi a malam Ibn Ashur yake cewa a nan magana cewa a kawo ayar, kamar yadda muka gani Ibn Kathir ma ya kawo hadisan cewa da ayoyin sun kasance 100 kaza sun kai Bakara, daga baya aka kwashi. Yace to ba da ƙofa ne a yan Shi'a da masu bata addini su ce sahabban manzon Allah sun zabtare wasu ayoyi sun zubar, sun bar wanda suke so. Saboda haka wannan riwayar dama duk hadisan alhamdulillah ba wanda ya inganta akan kansa. Yace sai mu ba su akan cewa hadisai ne da'ifai, ba za a yi istishhadi da su a ba da dalili akan cewa an zabtare waɗannan adadin ayoyi wajen 100 da wani abu kawai saboda an-nasikh wal mansukh. Su kuma waɗancan miskinai da suka tafi akan cewa a cikin abin da aka nasakhe ne, to Allah ya saka masa akan sun yi kyakkyawan bincike, amma binciken su gaskiya bai kai ainihin wato binciken da wannan Ibnu Ashuri a wannan babi ba. Don haka surar na tana nan ayoyinta 73 ne tun zamanin manzon Allah, haka take, babu ƙari a cikinta, babu ragi. Haka sahabbai suka karɓa, haka suka rubuta, haka Zaid bin Sabit ya tabbatar da shi a mushaf na Uthman, ya tabbatar da shi akan kafin mushaf na Uthman, a mushaful Imam, babban mushafin da Sayyidina Abubakar ya fara hadawa, haka suke, babu canji. Da haka mu kiyaye irin waɗannan hadisai da suke cewa aya kaza ta ƙara, domin suna cewa suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru, suka ce adadinta ya kai biyar ɗin yadda take yanzu, ya kai yawanta, ya kai haka ɗan Shi'a suke ce faɗa. Kaga duk wanda mai yake so a faɗa ma ana ɓaɓɓoye wasu, to sauran ina aka kai su, ina aka kai su, ko me yasa aka ɗauke su? Saboda waɗannan maganganu ne wanda ya kamata mu hattara, da ya kamata kada mai tafsiri ya saurin yadda da irin waɗannan riwaya ɗin, kuma ko da wane ne ya kawo riwaya ɗin sai ya zama to haka. Ayar ko surar tana fara da bismillahir rahmanir rahim, kuma Allah ya kira ga manzansa sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malam zai karanta mana. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين
Ya kai wannan annabi, kalma ce ta girmamawa. Kalma a kira ka da ya wani, Balarabe ya ce ya wani, ma'ana me? Kalma ce ta girmamawa, maimakon ya cire ya din ya kira ka da sunanka, ya Abdullah, ya Abdullahi. Kaga wannan kalma ce ta me? Ta girmamawa. Ya fi a ce mai ce kawai Abdullah. Wannan shine Allah ya ce ya ayyuhan nabi, kuma ga ainihin wato kira ya ayyuha, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙara jan hankalinsa da yami da ya ji tsoron Allah. To irin wannan umarni ne ko kuma ana ƙara ƙarfafawa ne? Malamai suka ce taqwiya ne, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ay dumu ala imani. To nan shi ma dum fi taqwallahi, ka ci gaba ka tabbata akan mi? Akan jin tsoron Allah. Shi yasa aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Kuma yanzu babu wani wanda za a kira shi a ce ya ji tsoron Allah ya ce an masa rashin kunya. Ka zai zo yana nan da ka ce wani ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ka ji mara kunya ne zaka ce ittaqillah, haka zai ce ma. Kaga alama ce ta girman kai kenan. Sai ce to bal afdalul khalqi an ce ya ayyuhan nabiyyi ittaqillah, so ake ka ƙara tsoron Allah akan naka, ka ƙara ittaqillaha wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Kada ka yadda ka bi kafirai, kada ka yadda ka bi umarninsu, wal munafiqin, kada ka yadda ka bi munafikai, kada su zo su ainihin koya maka ko su faɗa maka wani abu ka ɗoro a kansa, kai gini a kansa, kai hukunci a kansa. Kaga anan umarni biyu ne, umarni da hani, tunda shi ma hani ana kiransa umarni. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, kada ka yadda ka bi kafirai domin za su faɗar da kai an sabilillah, kada ka yadda ka bi munafukai domin za su sanya ka ka kauce daga turbar Allah. Shi yasa Allah ce wala tu'il kafirina wal munafiqin. Kamar yadda muka sani kuma a Madina da ba ana zaune da bi, ana zaune da akwai munafukai, akwai kafirai, akwai Yahudawa wanda suke an yi wasiqatul Madina da su, akwai mutanen Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda suke a matsayin musulmi amma kuma munafukai ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakaninsu, sai aya ta ja hankalinsa, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. An kira shi da hatta dan haka da ni da kai, zaman da zamu tare da munafikai, zaman da zamu tare da waɗanda ba sa san Allah, mu kiyaye kada su kautar da mu akan abin da yake na addini. Ko da a office ne, ko da a kamfani ne, ko da a ina ne, zaka iya samun na sama da kai ba mai san Allah bane, kafiri ne. Kuma za ka iya samu ya yaudare ka da wasu abubuwa, la'alla gurur na abin duniya, shi zai sami kai ka zama nasa. To ka ji tsoron Allah a irin wannan, ka kiyaye Allah. Duk abin da za a baka na duniya, ka farlanta abin da ke na Allah shine yafi. Tunda an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ba kalmar ya ayyuhan nabiyyu, malamai suka ce akwai tashrif daga manzon ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sharrafa manzon Allah da girmama shi. Allah madaukakin sarki yana kiran manzon Allah da irin wannan kina, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu. Sabanin sauran annabawa, Allah yana kiransu da sunansu na yanka. Qila ya Nuhu bit bi salam. Kaga kalmar ya din ta girmama ya taso, amma sai aka ce ya Nuhu, ya Musa, ya Ibrahim, ya Yusuf. Duk haka Allah yake kiransu kowanne da sunansa na yanka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kaga an kira shi da sunansa na yanka, to ba komai za a tabbatar masa ba, za a tabbatar masa da risala ne, ko kuma za a kore wani abu da aka ɗamfara masa wanda yake al'ada ce mara kyau. Ko wa ma Muhammadun illa rasulun, wa ma Muhammadun illa rasulun. Me ake so a tabbatar anan? Risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai kasance ba Muhammad sai dai cewa shi manzon Allah. Kaga ana tabbatar masa da risalar da ta zo a ciki. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal. Nan kuma aqidar da suke cewa manzon Allah uba ne ga Zaid bin Haritha, wanda aka ɗauke shi Zaid bin Muhammad. Sai Allah ya kore wannan mummunan aqida, ba zai yi wajen ya yanta bawa, yayi tabannin sa ya mai da shi da, kuma a dinga kiransa a matsayin da, har ma su tunanin zai gaje shi.
Har ma a yi tunanin wata in babu shi zai iya zama annabi ko zai iya zama wani abu makamancin wannan. Sai Allah ya rusa wannan al'ada ta Larabawa wadda da suna yi, al'ada ce mutum ɗan ba ɗanka ba ka ɗauke shi. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijali, Muhammad bai zama to uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, ƴaƴansa duk mata ne. Sai me? Sai Muhammadu wa ma nuzila ala Muhammadin ko kuma Muhammadun Rasulullah. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin ko ala Muhammadin, shi kuma akan menene? Shi ma risala ce. Abinda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai risala. Kaga tabbatar da risala ce. Can kuma aka ce Muhammadur Rasulullah. Dama wurare guda huɗu ne. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Ka'ida ce ta malaman wanda suke karatun gargajiya sun sani. Waɗannan guda huɗu nan ne aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa ƙarara, kuma dukkansu idan ka duba za ka guda uku daga ciki suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo. Ɗaya daga ciki yana kora cewa shi ba uba ba ne ga kowane namiji daga cikin al'ummarsa. Kaga kowanne wata al'ada an aka kore. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi a wannan babin, ya kira shi da wannan kalma, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Allah ce inna Allah kana aliman Hakim, lalle Allah shine masani kuma Allah shine gwani mai hikima a wajen abin da zai zarta na hukuncin hukunci. Wattabi ma yuha ilayka min rabbika, kuma ka bi abin da aka saukar maka na daga Ubangijinka na wahayi. Inna Allah kana bima ta'maluna khabir, ka sani cewa Allah game da abin da kuke aikatawa khabiran, mai ba da labari ne kuma masani ne. Ai fala takhfa alayhi khafiya, babu wani abu da zai koye masa sallallahu subhanahu wata'ala. Wa tawakkal ala Allah fi jami'i umurika wa ahwalik, kuma ka dogara ga Allah daga dukkan lamarinka. Duk abin da zaka yi ya zama to Allah ne a gaba, ba wayanka ba, ba dabararka ba, ba ƙarfinka ba. Ta haka ake cin nasara. Duk wanda ya zama to wayansa, dabararsa, ƙarfinsa, iyawarsa ita ce a gaba, sa'an nan ya sa Allah a baya ko a wata na biyu, to ba zai ci nasara ba. Amma duk wanda ya mai da kansa zai yi iyayensa, amma ya san me yi na hakika shine wa? Shine Allah. To wannan zai ci nasara. Shi yasa Allah aka sake cewa manzo Allah wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila, kuma ka dogara ga Allah a matsayin shine mai wa kafa bihi wakilan liman tawakkala alayhi. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Da haka wannan kaman kalma ce take ƙarfafa cewa in ka dogara ga Allah to ka tabbatar Allah ya isa maka. Wannan shine ayar ko surar ta fara budewa da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ta zo bayani akan wata al'ada da Larabawa suke cewa akwai wani daga cikin su wanda suna ganin cewa yana da wani matsayi fiye da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce na'am.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai taɓa sanya wa wani mutum zuciya guda biyu a zukata cikinsa ba. Ya zama to zuciyoyinsa guda biyu yake amfani, kuma yana amfani da kowace, kamar yadda su waɗannan suke zaton cewa akwai wani a cikin Ƙurashawa, wai saboda abin an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ya shallake hankali. To wai saboda su ɗauke hankalin mutane daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ai akwai wani yana amfani da zukata biyu ne, hankalinsa biyu ne, zai yi amfani da wannan da wannan at the same time. Saboda kan ya fi manzon Allah fahimta, ya fi shi saurin mai, ya fi shi iya riƙe abu, ya fi shi iya kawo abubuwa na mamaki.
So ake ne sai an bice hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya tabbatar da wannan abu cewa ya kore abin da suke faɗa cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, ba wani mutum wanda Allah ya halitta ya sa masa zukata biyu, ballantana ma ai da'awar hankalinsa da tunaninsa ya fi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin al'ada ta biyu da suke yi shine zihari. Shine zihar, mutum ya ce wa matarsa idan ta bata masa rai, ke daidai ki kwatankacin mahaifiyata kike, anti bi masabati ummi aw misla ummi. Wai idan ka ba za ka a jahiliya shikenan matar ka jingina ta, ka cuce ta har abada. Ce daga yau jikinki ko bayanki ko in na taba jikinki kamar na taba jikin babata. Shikenan ita tana nan, ita ba mai aure ba, ita ba mai ba, ita ka cuce ta kuma baka sake ta ba, tana nan ƙarƙashin, kana ba ta ci, kana ba ta sha, amma ba kai ba ita alama alaƙar miji da mata babu shi. Hanya ce ta ladabtar da ko kuma azabtar da mata a zamanin jahiliya. To sai Allah ya warware wannan aqida ma wannan mummunan al'ada, ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatukum. Matanku da kuke musu zihari kuke cewa daidai suke da iyayenku, Allah bai sanya sun zama iyayenku ba. Wannan aqida ma an ajiye ta. To sai zama to me idan sun yi yaya za su? Sai aka ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Duk wanda ya irin wannan kalma sa'an nan ya zo yana so ya tuba, me ya kamata ya? Allah ce sai ya yanta wuya. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Saboda kayo kanka azaba, kai ka faɗa mata magana da ka jawo kanka. Manzo Allah shi idan baka samu wuya da zaka yanta ba, baka da kuɗin sayan bawa ko baiwa, to kai azumin wata 2 a jere kafin ka koma daki. Man lam yajid fa it'amu 60 miskin. Idan kuma ka gagara wannan fa sai an yi ala tartib. Malamai suka ce nan tunda an sa lam yajid ba bi taswiya ba ne, ba zaba ba, choice ba ne, ala tartib. Kana da kuɗin miliyan 2 na sayar baiwa, ka sai wuya, ka sai bawan miliyan 2 ka yanta. Ba ka da miliyan 2 ka zama miskin. Option na biyu shine only azumin wata 2 a jere. Kana da ulcer, chronic ulcer, kana da waye, ba za ka iya azumin wata 2 ba, an tabbatar da haka, kuma ka shaidawa Allah ba za ka iya ba, sai ka dawo it'amu 60 miskin, ka samu mutum 60, kato 60 ka ciyar da shi. Kaga shi ma wata azaba ce. Kafin kai me? Kafin ka koma ta zama matar taka sosai, ba kai ka faɗa da bakinka ba. Allah ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah. Wannan ya sa muku wannan hukumar saboda ku yi imani da Allah ku daina, kuma wannan su ne iyakokin Allah. Ta haka Allah madaukakin sarki ya rusa wannan aƙida ta zihari. Ba za ka ce matarka ta yi kama da kaza ba. Da haka ko a yanzu ba za ka ce matarka ta yi kama da bayan kaza ba, ko da ka yi ga hukuncinka. Kuma a nan fa baya da game da wasu ke tambaya wai mutum ya ce shi yana ganin kullum matarsa sai ga tana masa kama da wanci ko a maganarta, wannan baya ci. To malam ni wallahi na taɓa faɗa ni mata da in tana magana sai ji kaman babata. To wannan ma zihari ne? Baya cikin zihari. Ai wancan kayi da niyyar ne, da niyyar jikinta ya halatta, bayanta ya halatta, kamar yadda bayan babata ya haramta a gare ka. Wannan da niyyar kai haka, niyyar ta dai zihari. Amma wannan baya cikin me, duk da cewa shi ma saboda kada ya shigo, ya shigo hudud na shubuhat, ana so a yi tajannubin sa, amma baya ci. La'alla ganinta ne irin na mahaifiya, la'alla muryarta ce irin na mahaifiya, la'alla tafiyarta ce, la'alla wata halitta ce a jikinta irin wannan. Dan ka faɗa baya cikin me, baya cikin sahari da sai ka buga waya ka yi ta ainihin wato wani ya faɗa ya ce ta yi kama, ta yi kama, za ta yi kama, ita ma fara ce, ita ma fara ce, ita ma kaza ce, ita ma fara ce, sun yi kama, ya za ka yi? Kuma shi yana zama zahari? Ba haka ne zahari ba da mu. Shi ne abu na gaba da Allah ya sake warwarewa a wannan wata aƙida ce ta jahiliya. Sai Allah ya ce wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum, waɗanda kuke iddi'ai, ƴaƴan da kuke ɗaukan su kuma da su ƴaƴa wanda ba ku kuka haife su, ku ce a dinga kiransu da sunan su ma Allah ya ce bai sanya su sun zama ƴaƴanku ba.
Ka ɗauko ɗan ƙanin ka ne, ɗan wanka ne, ɗan wani ne na titi ka ɗauko ya zauna a gidanka, sai ake nasabta shi da kai. To wani ba ɗanka ba ne. Su a jahiliya da lokacin da suke abin da suke har zuwa farkon musulunci, abu ne za ka gan shi kamar al'ada ce mai kyau. Ka ɗauki wani ɗan ɗan uwana ne ya zama ɗana, kuma idan kai taban ne za ka sanar da shi a gari, a gari za a sanar cewa wane fa yanzu ya zama ɗan wane, ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Saboda haka tsakaninka da shi babu haramci, matanka ba haramci, ‘ya'yanka ba haramci, ‘ya'yanka kamar ‘yan uwansa ne, matanka kamar iyayensa ne, kai da shi zai iya shiga ko'ina. Wannan haka su kuma zai ci gado, kuma zai yi kaza, duk abin da ɗa yake zai yi. Kaga total ya zama ɗanka sosai, ba wani bambanci da ɗanka. To shine sai kuma matansa da ‘ya'yansa su kuma sun zama kamar jikokinka, kuma gashi ba kai ka haife shi. To ana wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yanta Zaid ibn al-Haritha, sai ya ɗauke shi saboda kyakkyawan hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauke shi tamkar ɗa. Shi ba ya tabannin ba ne, to amma mu'amalantarsa da yake kamar ɗa, soyayya da yake masa kamar soyayyar ɗansa, sai mutane suke kiransa Zaid bin Muhammad. Sunansa asalinsa Zaid ibn al-Haritha. Hannun manzo Allah yake bawa ne ya yanta shi, ya mai da shi kuma yaron gida, ya zama da shi ɗan gida. Sai aka fara kiransa da wannan. Kaga a nan an samu manzo Allah ya samu ɗa namiji, kuma Allah bai kaddara manzon sa ya zama yana da ɗa namiji ba wanda zai girma irin Zaidu ya dinga ainihin ya haifi yaya maza amma sun mutu da tun ƙanana. Da haka wannan ba zai zama to ɗansa ba, ana kiransa Zaidu ibn Muhammad. To sai Allah ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, waɗanda kuke cewa ‘ya'yanku ne ba ku sanya sun zama ‘ya'yanku na tsatso ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan kawai faɗi kuke da baki. Wallahu yaqulu al-haq, Allah yana faɗan gaskiya ne. Ko da kuna ganin kamar ba za ku iya faɗa ba, to ba kara ka zama sai ce ai ba kara ba ne, in muka nuna masa ba ɗanmu ba ne, ai yanzu mu masa zai ji ba daɗi. Kada ya ji ba daɗi, tun asali ma ya san cewa shi ba ɗan gidan ba. Wannan shine ahsan, shine abin da ya faru, kuma shi abin da ya kamata a yi kenan. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya faɗa masa kenan, ku yi ainihin mai da shi ba ɗanku ba, ku mai da shi ya zamanto maulanku ne ko me ko ɗan uwanku. Allah ce wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdi as-sabil. Ud'uhum kaja.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunan iyayensu. Huwa aqsatu inda, wannan shine mafi adalci. Kalma ce ta tafdil daga kada ya zama to min al-qasd ne. In aka ce aqsad ya zama amma al-qasid na ba shi ba. Aqsad siga ce mai min al-qist, kamar mubalagha ce ta al-qist, shi yafi adalci. Aqsatu inda Allah, a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ku san iyayensu ba, la'alla bawa ne, kamar yadda muka sani bawa ba a sanin iyayensa. Uban yayi can, shi an kamo shi can, sai dai in shi ya faɗan da wayansa. In lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum, shikenan sunan su ƴan uwa a addini, ɗan uwa wani, ɗan uwan mu wani, ba za a ce ɗan mu wani ba, da ƴaƴana wani da wani wani da kuma ɗan uwan mu wani. Wa mawalikum, ko kuma su zamanto ƴantattun bayinku. In aka ce maula shine ƴantaccen bawa. Akwai maulal a'la da maulal adna. Shi bawan zai ce wani maulana ne, ubangidansa kenan, maulal a'la kenan, shine sayyid. Ko kuma maulal adna shine shi ubangidan zai ce wane Maulanmu ne, shine bawanmu ne yantacci, wanda aka yanta shi yake zama maula. To sai Allah ya ce fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Da wannan kalmar za a kira, ba za a kira shi da wata ba. Ibn Kathir ya kawo wani hadisi wanda Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je umratul qada, sai ga yar gidan Ja'far ibn Abi Talib ta fito, ma'ana yar gidan Ja'far ibn Abi Talib ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Zaid ibn Harisa din, tana cewa ya am, ya am, ya babbana, ya babbana. Ma'ana za ta bi su koma Madina, ta gaji da zaman mi, ba za ta zauna a Makka ba. To da suka ɗauko ta, da aka zo wajen wa zai ɗauke ta, sai aka yi kamar yadda ayyuhum yakfulu Maryam. Wannan ya ce na fi ta kusa, wannan ma ya ce ni kuma wance ai wance ce ga matsayinta a wajen. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce ana ahaqqu biha wa hiya ibnatu ummi ammi. Yace na fi cancanta, yar baffa na ce. Shi kuma ɗaya daga cikin su Zaidu ya ce ibnatu akhi. Zaid ibn Haritha din kaga shi ma shiga layi ba, ya shiga cikin gida, dan cikin gida ne da shi ake rigimawa zai riƙe. Yace ni zan riƙe ta domin yar dan uwana ne. Wa qala Jabir ibn Abi Talib, Jabir ibn Abi Talib sai ya ce ibnatu ammi wa khalatuha tahti. Sai ya ce a'a, yar dan uwa, yar baffa na ce, sa'an nan kuma gwaggwanta ko ya gwalgwadinta tana karkashi na, ma'ana yar uwar uwarta matata ce. Sai suka yi rigima, suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yar babban sa ce. Da Sayyidina Ali a nan da Jafar duk sun hada matsayi ɗaya, kowace yar babban sa ce. Shi kuma Zaidu ya ce yar dan uwansa ne. Sai manzon Allah ya faɗa musu hikima, kalmar ta hikima. Me ya ce musu? Sai ya baiwa kowa matsayinsa, ya ce amma kai Ali, anta minni wa ana minka, kai tare da ni kake kuma ni ma ina tare da kai. Anta minni wa ana minka. Wa qala li Ja'far, sai ya ce wa Ja'far ashbahta khalqi wa khuluqi. Kaga shi ma zai ji daɗi. Shi kai kuma Ja'far ka kwantar da hankali, kai kama da ni ta halitta ta da kuma ɗabi'ata, halina halinka irin nawa ne, ko muna kama da kai, me kake nema sama da wannan? Shi kuma za sai na ce anta minni wa ana minka, daga gare ni kake ma daga gare ka, ni da kai ɗaya ne ke. Wa qala li Zaid radiyallahu anhu, mahallu shahidi ke, anta akhuna wa maulana, kai kuma dan uwanmu ne, kamar yadda Allah ya ce fa ikhwanukum fid din anta akhuna wa mawalikum wa maulana. Kaga a lokacin ayar ta riga ta sauka, bai ce anta ibni ba kamar yadda ake cewa Zaid ibn Muhammad, sai ce anta akhuna wa maulana. Kaga idan gaskiya ta zo, wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdi as-sabil, kuma shine ke shiryar da mutane zuwa ga hanya mai kyau. Ga hanya mai kyau shine in dai ba ɗanka ba ne ko ɗan ɗan uwanka ne, ka kira shi da sunan babansa. Za a sashi a firamare, yana hannunka, ai da hannunka yake. In an je da Allah a sashi, mu al'adar mu ta Hausawa da Hausa Fulani sai ka ga wai kamar an nuna me, sai a ce an nuna bambanci. Ba bambanci ba ne, ya kamata mu zamanto wayayyu. Sai a kira shi da wannan sunan, kira shi wane dan wane. Ba ma za a ce ai ƴaƴanka za su gane ashe ba ɗanka ba ne shi. To ko sun gane sai me, dama ba ɗanka ba ne. Wannan shine aqsatu inda Allah. A kira shi da sunan babansa, ya dinga izza da babansa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila ghairi abihi faqad kafar. Duk wanda ya kira ya jinginu ya kira kansa zuwa ga wani babansa ba babansa ba, to ya kafirci. Malamai suka ce na butulci. A ce ya kai dan gidan waye, ce dan gidan wane ne, ya ga gida mai gate da ciyawa ƙofar gida, ce shi dan wannan gidan, ya faɗi sunan mai gidan, bayan babansa gashi yana sai da goro ko yana kaza. Kaga duk wanda yayi wannan kafirci ne ji manzon sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka babanka komai yake sunansa babanka, kuma ni'ima ce, kuma sanadiyarsa ka zo duniya, shine kai, kai ne shi, ba yadda za ka yi. Amma dan fara cewa a ce wai kai dan wane ne dan kai amfani da wannan tutiyar kuskure. Yanzu abin da matanmu suke yi, mu matanmu ma yanzu saboda shishigi, ba ma da sunan mijin suke amfani ba, da sunan uban mijin. Idan uban mijin ya fitowa Sai a ce Mrs. Wani, sai a faɗi can sunan baban mijin ba. Za ta faɗa musu ta je ta wanda ta tuba ba, wallahi sai ta tuba. Ba gaye ba ne a ce Mrs. Wani a faɗi sunan baban mijin, saboda la'alla family yana suna da shuhura, an san su. A Mrs. ta faɗi babanta. In kuma a turanci in an ce Mrs. sunan miji ake sawa, to sai a sa Mrs. mijinta. In al'ada ce take hukunci a nan, ta faɗi sunan mijinta ba sunan baban mijinta ba, ta yi idafa. In kuma Mrs. ɗin nan sunan uba ne ke zuwa a ka'idar su, to dole ne ya zama me? Ya zama sunan babanta, wance ƴar wance, wane ɗan wane. Wannan shine gaskiya, wannan kuma shine abin da musulunci ya tabbatar. Allah madaukakin sarki ya ce huwa aqsat inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. Allah ya ce walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih. Amma babu laifi cikin abubuwan da kuka yi kuskure. An saba ko ka saba da cewa wane dan wane tun a secondary school, wane wane, sai daga baya sai ka gani a ashe wane nan fa ba babansa ba ne, kanin babansa ne. Kuma still in zaka kira shi saboda bakinka ya saba, wane wane, kaga wani kuskure ne. To irin wannan Allah ya wanda kuke sun ce laysa alaikum junah, babu laifi in kuskure akai aka nasabta shi zuwa ga wanda ba babansa din ba, to babu laifi wannan. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, ganganci da gangan ka san ba babansa ba ne, ka jingina shi zuwa ga babansa, ko shi ya san ba babansa ba ne so a jingina shi, to wannan shine kuskure. Ayar laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, malamai sun fassara ta, malaman ayatul ahkam suka ce wannan ayar mun ɗauki darasi akan ta mai yawa, akan ayatul ahkam, akan hukunce hukunce da yawa. Na farko jumlar, kamar da muka faɗa, malamai suna ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. In aya ta zo saboda mu'jizar Qur'ani, gashi tana magana akan wani case ne, amma in aka dan bare ta za a iya ta zama to babban unwani, ta zama to headline ne na dukkan abin da ya zo ƙarƙashin wannan. Allah ya ce babu laifi fi ma akhta'tum. Ma dan nan ya ƙunshi komai, duk abin da kuka yi kuskure to ba ku da laifi a kansa. Sai ka ce ashe yanzu duk wani abu banda ma kiran suna, idan kuskure ne muka yi to babu alhaki a kai. Kuma ya daida me la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Hadisi riwaya tace manzo Allah ya ce Allah ya ansa. Don haka duk abin da muka yi kuskure a abwab na fiqhiyya to babu laifi a ciki. Sai suka ce amma fa ɓangare biyu, akwai manhiyat, akwai ma'murat. Akwai abubuwan da an hana mu kada mu yi, to idan muka yi shi bisa kuskure to wannan babu matsala akan babu da laifi, kuma ba za mu biya ba. Musamman awamirin suka shafi abin da Allah ya ce a yi, ya ce kada a yi kaza, sai ka cikin kuskure sai ka yi. To sai shi shigo cikin ahkam, sai ka rantse ba za ka yi magana da wani ba. Cikin duhu sai kuka yi mana, sai ku fara magana, kaga wannan kuskure ne. Rantsuwan nan za ka yi mata hans, za ka yi sai ka yi kafarata. Malamin ka ce a ai baka san wada ka san wannan ne dai kai rantsuwar, to sai ka yi kafara, amma tun da baka sani ba babu wani. Sai ka rantse idan ne kaza matata ta saku, saki, kaga saki ma ya zo a ciki. Kuskure kai ka manta baka sani ba, kawai sai kai wannan abu baka san shi ba ne. To ba wani malami da zai ce maka kafin aje wajen alkali, ba wani wanda zai ce maka me ta saku. Amma fa kan shi hattara a nan, ka tsaya wajen yan hizba. Yau hukuncin ka ya tsaya wajen yan hizba da malamai a masallaci da liman. Ka yadda ka je wajen alkali aka tabbatar yayi yayi tayi. An gane bambancin fatawa da qada ko? Yawa, fatawa daban, qada'u daban. Shi qada'u in an tabbatar hakika yake, reality yake duba, an yi abin, an yi abin, shikenan ta saku. Amma sai ka ce kuskure ne, to alkali ba ruwan da wannan kuskuren, ba dai kai ba, ba dai kai ba, an gama. Amma shi liman da mai fatawa da ɗan hizba, in an zo sulhu, ce wallahi na faɗi haka, ya ce idan ne kaza ya sau, ko idan yi kaza na sau, kuma ya yi abin, sai ka ce akram kallah, ai kuskure ne, wallahi ban san haka abin yake ba, ban san shi ba ne, da na san shi ne, tunda na san na allaka wannan sharadin, ai ba zan yi ba. Yana ce to tunda haka ne, laisa alaikum junahun fima akhta'tum bi, abin da kuka yi kuskure Allah ya ce babu laifi a kai. To idan wannan abin yana da alaka da hukunci, duk a wannan babin hukunci haka yake. Amma idan hukuncin yana da alaka da adamiyu, Abin da ɗan adam ne kawai an zuba abinci, da ka zo cikin kuskure baka sani ba, kana jin yunwa, sai ka ɗauki kwanan ɗan uwanka sai ka cinye abinci. Kaga fi ma akhtatu ne. Da aka zo hayya hayya hayya, aka zo ya za a yi, wallahi ya cinye mun abinci. Ka cinye masa abinci, wallahi ai ban sani ba. Shikenan sai ka ja laysa alaikum junahun fi ma akhtatu bi, zaka ja abinci ya shi kenan. Malamai suka ce a'a, a wajen Allah baka da zunubi, shine wannan iya limitin aya. Amma dan adam kuma sai ka biya shi kansa. Zai ce to shi kenan, abinci ₦500 ne, sayo masa. To kaga shi idan ya shafi dan adam sai ka biya hakkin, amma zunubi babu. Amma sabanin mutumin da ka san abincin dama da mai shi, ka san na wane ne, idan ka zo ka zauna ka cinye, nan kana da laifi nawa? Biyu. Allah ya ce kada ka yi wannan abin ka yi, Allah zai kama ka da shi. Sa'an nan kuma ka cuci wannan mai. To a nan babu mai fi ma akhta'tum, tun wannan ta'ammattum ne, da gangan ka yi shi. To daga wannan kalmar ko wannan jumlar ta shiga babun fiqh, ta ratsa, ta yi yawo, malamai sun ta janta, sun tabbaka ta akan hukunce hukunce da yawa. Duk abin da aka yi da kuskure, in dai bai shafa haƙƙin ɗan adam ba, to babu laifi. Amma sai abu ɗaya malamai suka istisna'i. Wannan abu ɗayan shine me? Shine kisa, kisan rai, kisan kai. Wa man qatala mu'minan khata'an, me aka ce? Gashi khata'an din ma aka ce qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatu ila, kaga hukunci ya zo. To sai suka ce idan kisa ne kai kisan kuskure, to wannan babu zance, ba wanda zai kawo hukunci ya ce to ai ba komai, Allah ya ce laisa alaikum junahun fima, saboda aya tana da kama da haka. Sai ka ce duk abin da aka yi kawai Allah ya ce babu laifi abin da kai kuskure, saboda haka kuskure ne, idan mai za ku kama ni na kashe shi a kuskure. Aka ce a'a, rai ta fi ƙarfin wasa. A nan za ka bi sai ka biya, ka yi kafara, sai ka yi kaza. Dukiya ma in ta ɗan adam ce, aka ce ta fi ƙarfin wasa, sai ka yi mai, sai ka biya. To idan cin mutunci ne ba dukiya ba, ya za ka yi? Eh, ka zazzage shi, ka zazzage shi, mai kama kaza nan da ya wuce kaza kaza, ya kashe, ai wane ne? Ya ce ash, wallahi ban san kai ba ne. To yanzu ya za a yi? Shikenan, laysa alaikum junahun bima akhta'tum, kuskure kai, ka ci mutunci, sai ka ce ka yafe min, ka yafe min, na ci mutuncin. Wannan yana cikin abin da shi ma za ka yi istisna'in sa daga ciki. To amma a wannan ababin ne, ababin manahi, ababin awamir. Sa'an a cikin babin awamir kuma fa, idan an yi kuskure, wannan muna magana akan babin nawahi. Umarni ne Allah ya ce kai sallah iri kaza, sai kai kuskure a sallah. Kai azumi iri kaza, sai kai kuskure a azumi. Kai aikin hajji iri kaza, sai kai kuskure a aikin hajji ko a rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. To a nan yaya za ka yi? Malamai suka ce idan a cikin umarni ne, to wannan umarnin baya hana ka gyara ko kuma ka canza, ba za a kama ka da laifi ba. Ba sallah aka ce kai ba, kai ba, da kai ta cikin kuskure, mai raka'a uku sai kai huɗu, ko mai huɗu kai sai kai uku, da kai sallama sai ka ce ai kuskure ne, raka'a huɗu shi amma uku ne, sai ka ce alaysa alaikum junahu fi ma akhta'tum, tunda kuskure ne shikenan na sha. A'a, nan umarni ne, babu umarni sai ka cika yadda umarnin yake ko ka canza shi. Malamai suka ce dalilin ko shine hadisin musii salati. Musii salati bai iya sallah ba, ya zo baya nutsuwa a cikin sallarsa, yayi sallah cikin kuskure, kuma haka yake sallar sa da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah ba kai sallah ba. Bai bashi ba har sai da ya iya. Bai bashi ba sai da ya iya sallan nan bata yi ba har sai da aka koya masa yadda zai, kuma da aka koya masa ya tashi yayi ta wannan lokacin. Dalilin da yasa bai rama ba shine mai ka'ida ce ta al-mushaqqatu tajlibu at-taysir. Wuya in ta yi wuya tana samun rangwame. Tun da yanzu ya shekara 50 ko ya shekara 30 ko ya shekara 35 yana sallah haka, duk bai iya ba, a ce ya rama sallar shekara 35, to kaga mushakka ta zo, wahala ba zai yi ba. Sai manzo Allah bai ce to rama sallolin da kai na da tun daga musulunta ka har yanzu, a'a, sai aka ce to daga yanzu dai, amma ta wannan lokacin sai da ya rama.
Manzo Allah bai ce to shikenan ta zama kuskure, sallar ka tayi ba. Manzo Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wannan kuskuren bai zama ba za a ce fi ma aqta'tum bihi ba. Haka kuma idan aikin hajji ne, ka bar wani abin da haƙƙinsa sai an biya hadaya cikin kuskure, ana yin kaza sai ka tsallaka ba kai ba, kuskure ne, to ba za a ce a to a shi kenan laysa alaikum junahu, a sai a ce a ai nan umarni ne, kuma umarni idan bai yi ba bai yi ba. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata, in baka aikata ba baka isar da saƙon ba, baka yi abin da aka ce kai ba. Dan haka umarni ne, tunda an ce aikin haji yana da rukuni kaza, rukuni kaza nan kai kuskure ba kai ba, Allah ba zai karɓe, ba zai ɗauke ka a matsayin mai ganganci ba, balantana ya kama ka da zunubi. Amma fa sai ka dawo kai ne, sai ka dawo kai. Haka a azumi, ka manta a azumi ba kai kaza ba, in ba abin da irin nassi ya zo ba, kamar mutum ya sha ruwa bai sani ba, kaga a nan ayat ta tafi a nan daidai ko ka tashi ana azumi baka sai ba sai ka gurguruwa, ka manta kana azumi, hadisi ya ce shi kenan Allah ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ta yi daidai fi ma akhtatu bihi walakin ma ta'ammadat, amma da gangan kai ba ka dirka ruwa, kaga kana da abubuwa a kanka. To wannan wato babi ne, wato ka'ida ce ta shiga abubuwa da yawa, babin kasuwanci, babin ibadat, babin mu'amalat, babin waye, duk ana amfani da ita. Amma ka'ida shi ne idan abin da aka hana ne, to wannan ka'ida tana nan daram. Idan abin da aka ce umarni a yi ne, to wannan ka'ida za a duba a yi. Abin da baka yi din ba sai ka koma ka yi shi, amma Allah ba zai kama ka a na kuskuren ba yau, amma kuma sai ka koma ka gyara, ka yi mai kyau. Idan abin yana da alaka da ɗan adam, to sai ka biya shi, sai ka yi daman, ka rama. Sa'an nan kuma kuskuren yana nan, Allah ya yafe maka. Wannan shine Allah madaukakin sarki ce wa fi ma aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim. Lalle Allah ya kasance mai gafara kuma mai rahama. Wannan ina jin da Allah nan ya kamata mu tsaya, ba za mu ƙara ba tunda tuni an mun alama da ishara lokaci yayi. Karatun ne yana da maganganu da yawa tunda ba sura ce ta Madina. Bambancin surar Makka, surar Makka zaka dinga jin kissa ne da labari ai ta baka ana ta tafiya, ya kuma wannan sai an zazzakulo ahkam, tun da dama a Madina magana ce ta hukunci da ibada da abin da ya shafi umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga Allah madaukakin sarki. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya sa mu dace.